Haramun ne ka ɗauko abokanka ka shigo da su cikin gida, wai ka kira matarka ba hijabi, wuyanta a waje, ƙafafunta a waje, ta sa wata 'yan riga mai gajeren hannu, wataƙila ma hannun a yage, gashin hamatarta a waje, wai an zo an zauna da aboki da abokai, wai ana hira ko ana cin abinci, wai amaryar ita ce za ta zo ta rinka sabin nasu abinci, tana zuba musu abinci da abokansa. Wannan haramun ne. Gaba ɗaya sun kakkalle ta, wai wani ma bayan ya kira ta, wai shi zai nuna mata irin dress ɗin da za ta yi, ta ɗan fito tsirara tsirara, wai yana so abokansa su gane ya auri kyakkyawar mace. Sai ya taho da ita ta sa abinci, shi kuma yana ɗan kallon su, ya ga suna kallon ta ko ba sa kallon ta. In ba sa kallon ta sai ran sai ya ɓaci, wai bai ci kasuwa ba. In ya ga duk sun kura mata ido, to shi kuma daɗi yake ji. Bayan ta gama ta juya, sai ya kalla ya ce, "Baba, ya kace?" Ya ce, "Kai, ai shege kayi tsiyar." Wai wannan wai ita ce wayewa? Wannan ba wayewa ba ce, wannan hauka ne, dabbanci ne. Shi ya kawo yawa al'umma ta lalace, abokai suke ta zina da matan abokansu. Wallahi ba da dadewa ba, wata yar uwa ta bugo waya tana tambaya na, ta ce, "Malam, na rasa inda zan sa kaina." Na ce, "Me yake faruwa?" Ta ce, "Mijina sai ya shigo da abokansa, ya ce kuma dole sai na fito ba hijabi na zo na zauna tare da su. Idan na ƙi sai ya rinka zagi na, wani ba ƙauya ce, ai shi in ya je gidan abokan tare da matansu ake zaunawa ai ta taɗi, ita dan me ba za ta fito ba? Ai mata fi matan abokan kyau, dan me kunya me take ji da ba za ta fito ba?" Wai shi kuma musulmi ne, wai yana faɗa da matarsa dan me ba za ta fito tsirara a cikin abokansa ba. Ta ce akwai lokacin da bayan nan ya yi tafiya, ɗaya daga cikin abokan ya shigo cikin gidan kai tsaye. Ta ce tana wanke-wanke, sai dai ta ji wai ya zo ya kama mata fuska, wai ya rufe mata ido, wai ya rufe mata ido, wai ki gane wane ne. Ta ce na gane wane ne, ɗan wuta ne. Ta banke hannunsa da tashi, ta shiga cikin ɗaki, ta kulle ƙofar ɗaki. Ta ce da mai gidan ya dawo ta gaya masa, sai ce mata, "To and so what? Wai to sai me? Wai menene a ciki dan ya rufe miki ido? To menene?" Kaga wannan ya zama da yu sai ka ce mai cin nama alade. Haramun ne ku rinka ɗebo abokanku kuna shiga da su cikin matanku, alhali matanku ba sa cikin hijabi. Ɗabi'a ce ta Yahudawa, ba ɗabi'a ce ta musulmai da musulunci ba. Allah ka gafarta mana. Sai Allah.